Mai girma ɗan takararmu na gwamna ya tabbatar idan Allah ya sa ya samu nasara, za a tabbatar kowanne yana gama aikinsa, an ba shi gratuity ɗinsa, sannan kuma za a ci gaba da ba shi fansho a dukkanin wata.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
Sunana Comrade Ahmed Dauda Lawan, mai ba gwamnan Kano shawara akan harkar manya-manyan ayyuka a faɗin jihar Kano. Manufofin ɗan takararmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna masu muhimmanci su ne. Na farko, ilimi. Muna mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano za a samu damar ba da ilimi kyauta kuma dole a faɗin jihar Kano, tun daga mataki na primary, secondary da tertiary institutions. Abu na biyu, ɓangaren lafiya. Muna mai tabbatarwa dukkanin wannan five emirate ɗin an yi manya-manyan asibitoci, za a inganta su, sannan za a ci gaba da ba da tallafi na haihuwa kyauta a asibitocinmu wanda ake kira primary health care da kuma manya-manyan asibitocinmu. Sannan za a tabbatar an samu isassun magani a kowane asibiti na gwamnatin jihar Kano, kuma za a tabbatar an samu manya-manyan ɗakuna da kuma gadaje na masu jinya. Na uku, ɓangaren harkar da ta shafi harkar malamanmu na addini. Muna mai ƙara tabbatarwa idan Allah ya bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, za a tabbatar an inganta harkar addinin Musulunci, domin jihar Kano bamu da abin da muke alfahari da shi sama da al'amuran da suka shafi addini. Za a ƙoƙari a ga an bawa addini gudunmawa da kuma kariya. Duk wanda ya taɓa addinin Musulunci za a yanke mai hukunci na ɓangaren shari'a. Na huɗu, ɓangaren ma'aikata wanda suka gama, wata ko 'yan fansho. Mai girma ɗan takararmu na gwamna ya tabbatar idan Allah ya sa ya samu nasara, za a tabbatar kowanne yana gama aikinsa, an ba shi gratuity ɗinsa, sannan kuma za a ci gaba da ba shi fansho a dukkanin wata. Abu na biyar, ɓangaren da suka shafi ƙananan hukumomi. Mai girma ɗan takararmu ya yi alkawari za a ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu irin lokacin da aka yi na Malam Ibrahim Shekarau, domin kuɗi in ya taho daga federal government ya zo jiha, kuɗin local government, kowace local government za a bata dama ta tasarrafi da kuɗinta kamar yadda ake yi a baya. Na shida, mai girma ɗan takararmu na gwamna ya tabbatar idan Allah ya bashi nasara, zai ci gaba da bawa ɗalibai scholarship a kowane irin mataki, daga mataki na makarantunmu da suke nan Kano da kuma wanda suke faɗin Najeriya har wanda suke ƙasashen waje, da kuma ɗaliban ma da suke karatu wanda suke samun ƙara samun damar ƙara hora. Misali, malamanmu na makaranta za su ƙara samun damar ƙwarewa akan abin da suka shafa abubuwa dai da yawa. Na bakwai, abu da ya shafi harkokin mata. Za a tabbatar an inganta harkokin mata, an ba su jari, kowane irin ƙananan sana'o'i an tabbatar an ba su jari, sannan kuma an kiyaye mutuncinsu. Abu na takwas, idan Allah ya kadarta ɗan takarar mai zama gwamnan jihar Kano, za a tabbatar a kowane lungu da saƙo a jihar Kano an yi ayyuka na more rayuwa, abin da ake kira infrastructure, domin a tabbatar al'ummar da suka zaɓa an yi musu aikin da ya kamata. Sannan duk wanda ya shigo Kano zai san Kano ta canza daga inda aka santa a baya. Abu na tara, idan Allah ya ba ɗan takararmu dama ya samu dama ya zama gwamnan jihar Kano, za a tabbatar ɓangaren ma'aikata ana yin wata yana zuwa ƙarshe za a samu albashi. Sannan in lokacin promotion yayi, ba sai ka tsaya kana bibiyar promotion ɗinka ba, za a tabbatar cewa promotion ɗinka ya cika kuma ya shiga ɓarin da za a tabbatar an ma promotion a kowane irin yanayi. Abu na 10, ɗan takararmu idan Allah ya Ubangiji ya bashi dama ya zama gwamnan jihar Kano, zai tabbatar ya haɗa kai wa'anda mutanen da ake cewa foreign investors domin su shigo su sa hannun jari a jihar Kano, wasu daga ƙasashen waje, wasu kuma daga nan gida Najeriya. Abu na 11, idan Allah ya tabbatar ɗan takararmu na gwamna ya zama gwamnan jihar Kano, za a tabbatar 'yan kwangilanmu da suke jihar Kano an ba su dama sun yi ayyuka manya-manya domin su ma su amfana, domin su tabbatar cewa gwamnatin su ce kuma su ma 'yan jihar Kano ne. Abu na 12, idan Allah ya kadarta ɗan takarar mai zama gwamnan jihar Kano, za a tabbatar ɓangaren kasuwanci an tabbatar da kowace irin kasuwa kake yi a jihar Kano, akwai abubuwan da za a zo gwamnati shigo cikin al'amarin domin ta sa hannun jarinta, idan to a ce dukkanin nau'in abin da ake sayo a faɗin Najeriya babu abin da ba a sayar da shi a jihar Kano. Abu na 13, idan Allah ya bawa ɗan takarar mu dama ya zama gwamnan jihar Kano, ɓangaren noma daman ɓangaren sa ne. Za a tabbatar lungu da saƙo, abin da ake cewa rural areas, ɓangaren da suka shafi al'amuran da suka shafi ƙauyuka, za a tabbatar ana ba su taki kyauta kuma suna zuwa suna yin noma. Ana tabbatarwa an yi noman rani, in damuna ta zo shi ma nan a yi noma, domin a inganta harkar tattalin arziki da harkar agric sector ɗinmu da suke faɗin jihar Kano. Abu na 14, in Allah ya tabbatar da ɗan takararmu na gwamna ya zama gwamnan jihar Kano, za a tabbatar an samu ɓangaren harkar wasanni, an tabbatar muna gogayya da kowace irin ƙasa ko kuma kowace irin jiha gurin horar da yaranmu ɓangaren wasanni, domin su goga su fita su ma a dama da su a dukkanin wani tsari na wasanni da ake a faɗin Najeriya da kuma a ce a faɗin duniya ma baki ɗaya.